أنزلنا إليك الكتاب فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. إن الله يحكم بينهم، إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء. سبحانه، بل هو الله العزيز الحكيم.
الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, kuma a wannan lokaci mai albarka. Mun haɗa wannan masallaci don tattaunawa akan abin da ya shafi wannan addini namu na musulunci. Tattaunawa wanda shugabanni suka umarce ni akan cewa in zo in ce wani abu akan wani maudu'i da suka zaɓa min, suka ce akan shi ya kamata in tattauna ko in yi magana akai. Wannan maudu'i da za mu yi darasi akai shine al-mu'amala. Mu'amala. Wanda mu'amalan nan, ‘yan uwa, wata aba ce mai girman matsayi a cikin addinin musulunci, tana da girman falala. Wanda ita mu'amalan nan akwai wata magana mai ƙarfi, tare da ba wai hadisi ne ba ingantacce, amma zance ne na magabata mai ƙarfi da sukan yi, sukan ce ita mu'amala ma addini ce. Saboda ‘yan uwa, wani lokaci mu'amala, idan mutum ya rasa kyakkyawan mu'amala, to takan sa ma abin ya shafi ainihin addininsa, tana shafan addini. Shi yasa malamai suka buƙaci mu ce wani abu kan mu'amala don mu kalli yaya mu'amalan mu take muke gabatarwa tsakankaninmu. Shin yadda muke gabatar da mu'amala Irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar ne, ko kuwa a'a, irin yadda muke sa san rai ne a ciki? In wanda za mu gyara ne, sai mu gyara. In kuma muna kan daidai, sai mu ƙara tabbatuwa a kai. Wannan shine dalilin da malamai suka zaɓi wannan maudu'i, suka ce in ce wani abu a kai. To ina fata yadda suka zaɓa min wannan maudu'i, ina fata Ubangiji Ta'ala ya yi min jagoranci wurin gabatar da darasin. Ina roƙon Allah ya saita harshe na in faɗi daidai, kuma ina roƙon Allah Ta'ala ya haska zukatanku wurin amsan gaskiya in Allah ya sa mun dace da ita. Wannan darasi na zaɓi in ɗauko mana wani hadisi ne guda ɗaya. Hadisin nan yana cikin Sahihul Jami'. Hadisi ne da Imamu Tirmizi ya fitar da shi a cikin Sahihul Jami', hadisi mai lamba ta 97. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya faɗi cikin wannan hadisi cewa ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khulqin hasan. Wannan hadisi shine hadisin da nake so mu dan tattauna akai insha Allah. Duk bayanan da za mu kai mu kawo a ƙarƙashin wannan hadisin za mu yi darasi insha Allah. Da farko hadisin, abin da manzon Allah yake umurtar mu da shi cewa ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah. Da wa ake? Da kai da kake sauraro, da ni da nake magana, da dukkan wani wanda ya ji, in dai yana cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan umarni ya haɗa da shi. Manzon Allah ya ce ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Ma'ana tsoron Allah, abin da malamai suka yi magana, abin da ake nufi da jin tsoron Allah shine ka kiyaye dokokin Allah, kar ka yadda ka saba wa Allah, domin saba wa Allah yana nuna cewa baka ji tsoron Allah ba kenan. Kuma jin tsoron Allah hakikaninsa, malamai suka ce shine ka samu fage, ka samu dama da zaka iya saba wa Allah ba tare da wani ya san ka saba wa Allah ba, amma sai ka ji tsoron Allah, ka gane cewa wannan abun fa saban Allah ne, idan na yi zan samu matsala tsakanina da Allah, saboda haka ba zan yi ba. Wannan shine tsantsan ainihin jin tsoron Allah. Inda cikin jama'a ne, sai ka guji saba wa Allah cikin jama'a, zai iya ɗaukan fuska biyu. Ta yiwu kila tsoron Allah ne yasa baka yi ba. Ta kuma yiwu kila ganin idon jama'a ne, gudun kar mutuncinka ya zube a wurinsu, kar a ce, kar a ce, shine dalilin yasa kake aikatawa. Amma suka ce haƙiƙanin jin tsoron Allah shine ka samu kanka a wani fage, a wani bigiran da zaka iya saba wa Allah, ba wanda ya ji, babu wanda ya gani, sai Allah shine yake kallon ka, kuma dama shine wanda zai maka sakamako. Sai ka tuna girman Allah, sai ka ce kai, abin nan saba wa Allah ne, ba zan saba wa Allah ba, sai baka saba wa Allah ba. To wannan shine haƙiƙanin jin tsoron Allah. Ka san wani in ya samu fage shi kadai, to zai yi baɗalarsa, zai yi iya abin da yake iya yi na saba wa Allah. Amma lokacin da ya samu kansa a cikin jama'a, to zaka samu gwargwadon hali yana ƙoƙarin kiyayewa, abin gwanin ban sha'awa. Ya kamata mu kiyaye, mu kiyaye. Jin tsoron Allah shine ka samu fagen da zaka saba wa Allah amma ba za ka saba ba. Bari in ba misali. Ai yanzu ga wayan nan Mahmuda da muke riƙe da ita a hannu. Zaka iya samun wani idan ya samu fage shi kadai ne, ba irin shafin da ba zai iya shiga ba na badala ya kalla, ba abin da ba zai iya gani ba wanda yake ba mai kyau ba, wanda kila inda wani zai rabo kusa da shi sai gana ƙoƙarin kawa gudun kar a gani. To wannan tsantsan rashin tsoron Allah kenan. Jin tsoron Allah shine lokacin da kaga kai kadai ne zaka iya yi ba wanda ya sani, sai ka tuna yanzu wannan in na yi ai Allah na sabawa, saboda haka ba zan yi ba, sai ka kauce. In ma darura ta sa shafin ya ainihin wayarka, sai ka kauce ka wuce wajen. Wannan misali ga cikin misalai na bayar, ka iya kawo misali sama da haka, amma zance dai ka samu kanka a wani fagen da ba wanda ya ji ba wanda ya gani, zaka iya saba wa Allah, zaka ci lafiya ta kenan ko zaka ci lafiya ba wanda ya sani. To amma Allah da zai maka sakamako ya san ka saba masa, kuma shine mai sakamakon, saboda ka sai ka ji tsoron sa, kar ka saba masa a fagen, a irin wannan fagen. To shine jin tsoron Allah, shine ma'anan ittaqillaha haythu ma kunta. Ka ji tsoron Allah duk inda kake, a kai kadai ne ka ji tsoron Allah, a cikin jama'a ne ka ji tsoron Allah. Duk inda ka samu kanka, ka gane saba wa Allah illa ne a wurinka, kuma sakamakonsa ba zai maka kyau ba ranar alkiyama. Na biyu, manzon Allah ya ce wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Ka bi da kyakkyawa akan mummuna, wannan kyakkyawan sai ta shafe mummunan.
Menene ma'anar wannan zancen? Ka saba wa Allah. Saban Allah ai mummuna ne. To sai ka bi da kyakkyawa kan saba wa Allah. Me yake kyakkyawan? Shine tuba. Wallazina idza fa'alu fahishatan.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ce walladina idza fa'alu fahishatan, bayan Allah na gari su ne waɗanda in sun aikata wani abu na saban Allah, fahisha kenan, aw zalamu anfusahum nafsi, ko sun zalunci kansu ta hanyar yi wa Allah ta'ala sabo, zakarullaha, sai suka tuna wannan abin da muka yi fa saba wa Allah ne. Sun tuna ko an tunatar da su, nafsu shay'in, an gaya musu wannan abin fa saban Allah ne, ko kuma su suka gano ashe abin da ne fa na saba wa Allah. Fastaghfaru li dhunubihim, sai suka nemi gafara, ma'ana suka roki Allah ya gafarta musu. Yanzu kenan saban Allah ya zama sayyi'a kenan. Menene alhasana din? Fastaghfaru li dhunubihim, sai suka nemi Allah ya gafarta musu zunubinsu. Allah ya ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, shin wai akwai wani mai gafarta zunubi banda Allah? Amsa a nan babu. Allah shi ke gafarta zunubi. Saboda haka sai Allah ya ce to su nemi gafararsa, in an nemi gafararsa kuma zai yafe musu. Walam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna, ba za su doge ba akan abin da suka aikata alhali suna sani. Dogewa akan laifi shi ma har yanzu sayyi'a ne. Saboda haka wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha, abin da yake nufi in kayi mummuna to ka gane mummuna ne, to ka bi da kyakkyawa zai shafe mummunan. Ma'ana ka tubar wa Allah, shi ko Allah ta'ala innahu lagaffarun ne liman taba, Allah mai yawan gafara ne ga wanda ya tuba. Kenan yanzu kayi mummuna ka bi da kyakkyawa, kyakkyawan nan kuma ta shafe mummunan. Shine ma'anan wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha. Kayi laifi, kayi istighfari, kayi tuba, tuban nan da istighfari shine hasana. To kuma albarkacin tuban nan da istighfari sai ya shafe wancan mummunan. Kaga wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha ta shigo a wannan gabar. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan shine muhallin shahid. Ka mu'amalanci mutane da kyakkyawan ɗabi'a. Ka mu'amalanci mutane da kyakkyawan ɗabi'a, wanda dama shine gabar da malam ma a shugabanni suka ce in ce wani abu kai, shine muhallin shahid. To idan fama husnul khulq, menene kyakkyawar ɗabi'a? Mukan ce kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawar ɗabi'a. Mecece kyakkyawar ɗabi'a? Za mu iya hararowa a ɗabi'ance a society na mutanen ƙwarai. In an ce kai ta'arifin me kyakkyawan ɗabi'a, za ka yi cewa wani abu. Ka iya cewa shine ka zauna tsakaninka da mutane ba tare da kana cuta musu ba, ba tare da kana zalunta ba, ba tare da kana ainihin aikata wani abin da mutane za su ringa cewa tir da kai ba. Za a iya cewa wannan kuma zai iya shiga ciki. To amma zai fi kyau mu koma ga sahibul khulqil hasan sallallahu alaihi wasallam, mai kyakkyawan ɗabi'a ta gaske shine Annabi Muhammad ko sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ta'ala ya yi masa kirari akan kyakkyawar ɗabi'ansa. To bari mu koma mu ga mecece kyakkyawar ɗabi'a a fassarar da manzon Allah ya yi mata, kuma ya umarce mu mu ma mu yi wannan, shine kyakkyawar ɗabi'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama in ana maganar kyawun ɗabi'a aka zo kansa, sun maura takuri, haka suke cewa ko an kai ƙarshe. Bari malam ya ɗan kawo mana wata aya da Allah subhanahu wataala ya yabe shi, yake cewa wa innaka
وإنك لعلى خلق عظيم.
Jamil. Allah ta'ala ya ce ya Rasulullah, ko kuma in ce Allah ta'ala ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Ai ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama lallai in ji Allah ke ne ce lallai kai kana akan ɗabi'a kyakkyawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama in dai ana neman kyawun ɗabi'a aka zo wajensa, to magana ta ƙare. Magana ta ƙare. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa yake ainihin kirari, kirari na godiya ga Allah, ba kirari na alfahari ba. Mun san alfahari babu kyau. Allah bai san alfahari.
Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah baya son duk mai alfahari, mai kaka biya ke cewa ko da cika baki. Allah baya son irin wannan. Kama kuma ba laifi ba ne idan Ubangiji ta'ala ya maka ni'ima, ka nuna ni'imar da Allah ya maka. Haka manzo Allah ya ce at-tahadduth bi ni'matillahi ko shukrun. Ka ba da labarin wata ni'ima da Allah ya maka, shi ma wannan wani nau'in godiya ne. To sahibul khulqil hasan, Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan da Allah ya yabe shi cewa wa innaka la ala khuluqin azim, shi da kanshi manzon Allah yake kirar yake cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Haka ne? Manzon Allah ya ce Ubangiji na yayi min ladabi kuma ya kyautata min ladabi na. Annabi sallallahu alaihi wasallama halitta ce wadda babu irinta. Shi halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama tun yana ƙaramin sa Ubangiji ta'ala ya saita lamarin sa. Tun yana ƙarami Allah ya saita lamarin sa. Manzo Allah bai tashi da hayaniya irin ta yara ba, bai tashi da shige da fice na rashin ji ba irin na yara, a kyakkyawan tsari ya taso. Tun ma kafin Allah ta'ala ya aiko shi da risala matsayin manzo, ya shahara da kyakkyawar ɗabi'a, saboda Allah ya riga ya saita ɗabi'arsa. Yadda da kyawun ɗabi'arsa har aka yi masa laƙabi. Mun san sunansa Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam ko, amma jama'ar Qurayshawa, jama'ar garin Makka inda yake rayuwa a cikin su, kallon kyawun ɗabi'arsa, kallon amanarsa, domin amana ma tana cikin kyawun ɗabi'a kamar yadda za mu gani insha Allah, har suka yi masa laƙabi da Al-Amin. Al-Amin ai ma'ana amintacce, ana yaba masa da nagarta da aminci saboda kyawun ɗabi'arsa. Shine manzo Allah yake cewa addabani rabbi, Ubangiji na yayi min ladabi, ma'ana ya tarbiyantar da ni, fa ahsana ta'dibi, kuma ya kyautata min ɗabi'a, ya kyautata min ladabi. To bari mu bibi wannan sahibul khulqil hasan din, sai mu ji shin menene yayi mana umarni da shi a matsayin kyakkyawan ɗabi'a. Bari mu ɗauki wannan hadisin na farko mu fara da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idminu li sittan admanu lakum aljanna. Manzo Allah ya ce ku lamance mun wasu abubuwa guda shida, in kuka lamunce mun su, to ni kuma alƙawari ne muku, zan lamunce muku aljanna. Ai ba wanda baya san aljanna ko? Ya Allah ka ba mu aljanna firdaus. Manzo Allah ya ce ga wasu abubuwa guda shida, ku yadda ku aikata su. Duk wanda ya tattara wa'annan abubuwa guda shida din, to albishirin shi alƙawari ne, alƙawari ne. Manzo Allah ya ce ya lamunce masa aljanna ta yi daɗi a wurinsa, ma'ana zai shiga aljanna. Idminu li sittan admana lakum aljanna. Ku lamunce min wasu abubuwa guda shida, ni kuma zan lamunce muku aljanna. Wa'annan abubuwa guda shida ne. Wa'annan abubuwa guda shida in muka ji su duka suna cikin kyawawan ɗabi'u. Saboda kyakkyawar ɗabi'a, ƴan uwa, wallahi wani al'amari ne da in mutum ya rasa shi, to aljannan ma za ta yi masa nisa. Zai yi sallar, zai yi azumin, zai yi hajjin, zai yi zakkar, amma in babu kyakkyawar ɗabi'a, to kuma za su zama tasgaro a wurinsa, za su zame masa mani'i na samun sakamako kyakkyawa ƙarƙashin ibadojin da ya gabatar. Bari mu ji me manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Na farko a cikin shidan nan sai ce asdiqu idza haddathtum, ku yi gaskiya in za ku yi magana. Gaskiya kyakkyawar ɗabi'a ce. Rashin yin gaskiya mummunar ɗabi'a ce, wanda a yau ‘yan uwa ƙarya ta zama jini da take yawo a cikin jikunanmu gaba ɗaya. Kaɗan ne za ka samu mutumin da ke takaitawa a wurin ƙarya. A ce yau rana ta fito ta faɗi bai yi ƙarya ba, kaɗan ne gaskiya. Balle a ce yau kwanan shi kaza bai yi ƙarya ba, kai sai an tona. Ƙila a ce yayi wata bai yi ƙarya ba, abin fa yayi nisa, balle a shekara. Ƙarya ta zama ruwan dare a cikinmu, kuma wallahi ɗabi'a ce mai muni, kuma tana cikin akbarul kaba'ir wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gargaɗi akan ta. Yayi gargaɗi akan ta. Yake cewa iyyakum wal kadhib, ko kuma farko dai alaikum bisidqi, ina yi muku umarni, ina ainihin horonku ku ringa yin gaskiya. Alaikum bisidqi, ina yi muku umarni, ina ainihin umurtarku ku zama masu yin gaskiya. Fa inna sidqa yahdi ila albir. Allah ya ce domin ita gaskiya tana shiryatar da ma abocinta zuwa ga nagarta. Wa innal birra yahdi ila aljanna, ita kuma nagarta takan shiryatar da ma abocinta zuwa ga aljanna. Yace wala yazalu ar-rajulu yasdiqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktabu inda Allah siddiqa.
Mutum ba zai gushe ba yana yin gaskiya cikin lamarinsa, yana ainihin kirdadan gaskiya cikin al'amuransa, har zai kai wani matsayi da Allah ta'ala zai sa a rubuta shi cikin masu gaskiya. Ranar da Allah ya rubuta ka mai gaskiya, ka gama haihuwa, sanadiyar gaskiya ka tsira. Sai ya ce kuma wa iyyakum wal kadhib, ina horon ku ku daina yin ƙarya, domin ita ƙarya yahdi ila al fujur, tana shiryar da ma'abocinta zuwa ga fajirci, shi kuma fajirci sakamakon sa wuta ne. Wa innal fujura yahdi ila an-nar. Manzo Allah ce wala yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktabu inda Allah kadhaba. Bawa ba zai gushe da yana ƙarya, yana kirdadan ƙarya, har a rubuta shi a wurin Allah maƙaryaci. To kuwa in ka shahara maƙaryaci, alamar an rubuta ka a wurin Allah maƙaryaci shine shaidar bakin mutane ta ringa yawo a kanka, a ce kun ga wane, ai wane Allah kawai zai gaya maka ka yadda. Ana samun irin wannan? Ana samu. Wallahi in aka yi maka wannan tambari, iyaka iyaka, wallahi ka shaidinka, ka samu matsala. Kar ka yadda a yi maka tambarin ƙarya, wallahi ba alkhairi ba ne, ba alheri ba ne, domin alama ce daga cikin alamun munafiki ita ƙarya ɗin. Kamar shahararren hadisi ne, galibin mun san wannan hadisin shi ma. Allah ya ce ita ƙarya bawa ba zai gushe ba yana yin ta sai ta kai shi zuwa ga fajirci, shi kuma fajirci zai kai shi ga wuta. Bawa ba zai gushe ba yana yin ƙarya har a rubuta shi a wurin Allah maƙaryaci. Duk kuma wanda aka rubuta shi a wurin Allah maƙaryaci, to sai kaga alama a bakunan mutane ma ana shaida shi wani maƙaryaci ne, wani duk abin da ya faɗa Allah kawai zai ga maka yadda. To wannan alama ce da ke nuna maka cewa a wurin Allah ma shaidan ne, domin antum shuhada'ullahi fil ard, ku ne shaidan Allah doron ƙasa. In kuka yi masa tambari a wurin Allah ma haka magana take. Saboda ka ƴan uwa mu ji tsoron Allah, ƙarya mummunar ɗabi'a ce. Manzon Allah ya ce asdiqu idza haddastum, in za ku yi magana ku faɗi gaskiya, wannan kyakkyawar ɗabi'a ce. Wa aufu idza wa'adtum, ku cika in kuka yi alƙawari. Cika alƙawari ɗabi'a ce mai kyau. Saba alƙawari mummuna ɗabi'a ce, mummuna ɗabi'a ce. Saba alƙawari mummuna ɗabi'a ce. Wani zai maka alƙawari kuma wallahi har cikin ransa ba da gaske yake yi ba, kuma zai maka alƙawarin da gaske ne. Kai ka aminta ya yaudare ka, amma shi a ƙarƙashin ransa ba da gaske yake wannan alƙawarin ba. To wannan ha'inci ne, ha'inci ne, kuma alama ce ta cikin alama da ke nuna cewa nifaka tana tare da wannan bawa, alama ce ta munafurci. Kenan alaman munafurci ko ba munafurci baya zama wurin mai kyakkyawar ɗabi'a. Munafurci mummunar ɗabi'a ne. Saboda haka daga cikin miyagun ɗabi'u saba alƙawari yana ciki. Manzo Allah ya ce aufu iza wa'adtum, ku cika in kuka yi alƙawari. Allah ta'ala zai tambaye ku akan duk abin da kuka yi na alƙawari. Saboda haka ƴan uwa, shi ma wannan na daga cikin abin da ya kamata mu kiyaye, mu daina saba alƙawari, domin saba alƙawari mummunar ɗabi'a ce, ba ta daga cikin tsari na kyawun ɗabi'un da manzon Allah ya koyar. Manzon Allah cewa in muna son aljanna to mu cika alƙawari. Ku lamunce mu abubuwa shida, wannan yana daga ciki abin da manzon Allah ya ce in mun lamunce masa, ma'ana in mun ɗauki wannan ɗabi'u mun sa su a jikinmu muna aiki da su, to shi kuma ayi mana alƙawari ya lamunce mana aljanna. Kuma mun san alƙawarin manzon Allah gaskiya ne. Ba yadda za manzon Allah ya ce ya lamunce maka, Ubangiji ta Allah ya ce a'a. In dai manzon Allah ya lamunce maka, harorin Allah lamunin ya tabbata. To saboda haka ƴan uwa, aufu iza wa'adtum, ku cika alƙawari in kun yi, kyakkyawar ɗabi'a ce. Wa addu iza utumintum, ku bayar in an amince muku. Nan wata gaba ce mai girma, wata gaba ce mai faɗi, wanda kaɗan ne suke tserewa daga wannan gabar. Amana, a amince da kai kai ha'inci, shi ma alama ce ta nifaka. An baka amana ka ci amana. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanat.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها.
Na'am.
وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. إن الله نعم ما يعظكم به. إن الله كان سميعا بصيرا.
Jamil. Allah ta'ala ya ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanat ila ahliha.
Allah yana umurtan ku ku bayar da amanoninku zuwa ga ma'abotanta. Ai ma'ana, in an amince maka aka ce ga amana, to wannan amana ka kiyaye ta, sannan ka mai da ita a lokacin da aka buƙace ta. Wannan shine kiyaye amana. To amana, ƴan uwa, tana da faɗin ma'ana. Akwai amana ta ungo, a baka wani abu mahsus wanda zaka taɓa, ajiya ce, ajiye min wannan amana ce, a kula min da ita. Akwai amana ta magana, mutum ya zo ya same ka, wane kaji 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 kaji, amma don Allah wannan maganar da gani sai kai, a kiyaye amanan nan. Sai kaga yana tashi, shi ma sai ya je ya samu wani nashi amintaccen, sai ce to kaga wane ko kaji abin da ya ce min, amma fa da ya gaya min ya ce amana, saboda ka da Allah kai ma da Allah amana kar ka gaya kowa. Shi ma yana da nashi aminin, shi ma sai ya je ya ce kaji kaji, shi ma amma ya ce amana ne, amma ni ma kar ka faɗa. Yanzu amana ɗaya ta kai mutum nawa? Uku. Shi ma daga nashi, shi ma da nashi aminin. Kan wani lokaci sai kai mamakin ta ina magana ta fita. Ka ci amana, ka ci amana. Allah ta'ala ce, ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah wa rasulahu.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Umarni daga Allah subhanahu wataala ya ce, ya ku wa'inda suka yi imani, kar ku ha'inci amanar Allah. La takhunu Allah, kar ku ha'inci Allah. Me ya ha'intar Allah? Ka saba wa Allah alƙawarin da kai da shi. ‘Yan uwa, mun yi wa Allah alƙawari, wallahi duka mun yi wa Allah alƙawari. Tun muna alamar zarra muka yi wa Allah alƙawari. Allah ta'ala ce, ya ku suka imani, kar ku ha'inci Allah. La takhunu Allah, kar ku ha'inci Allah, ma'ana ku saba alƙawarin da kuka yi wa Allah. In kuka saba wa alƙawarin da kuka yi Allah, wa takhunu amanatikum, to za ku saba wa, za ku ha'inci amanoninku, wa antum ta'lamun, kuma kuna sani. To bari mu koma baya kaɗan, wani alƙawari muka yi wa Allah da Allah ya ce kar mu saba mishi? Wa id akhadha Allahu min bani adama min zuhurihim.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Jamil. Allah ta'ala ya ce, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka tuna ko ka ambata wa al'ummaka lokacin da suka riƙe alƙawari tsakaninsu da Allah, a lokacin suna tsatsan Annabi Adam alaihi salam. Sun yi wa Allah alƙawari akan cewa za su bautata masa. Ƙarƙashin wannan ayar, Annabi sallallahu ya kawo hadisi, ya ce lokacin da Allah ta'ala ya halicci Annabi Adam, sai Allah ta'ala ya sanya hannunsa mai albarka, ba irin hannuna ba ne, ba irin naka hannun ba. Wani irin hannu ne? Allah ta'ala ya san irin hannunsa, amma dai ya gaya mana yana da hannu, kuma haka manzo Allah ya tabbatar mana Allah yana da hannu, kuma wannan shine aqidar Ahlus sunna, mun yadda yana da hannu, sai dai hannun ba mu san wani iri ba ne. Amma in mun tashi bayani sai mu ce Ubangiji ta'ala ya sanya hannunsa mai albarka, sai ya shafi bayan Annabi Adam, sai ya fito da dukkan zurriyar da za a haifa tun daga ‘'ya'yansa na farko da ya haifa, Ƙabila da Habila kenan ko, har ila yaumil qiyamati, ranar da za a buɗe ƙaho, wa'anda za a haifa a ranar alƙiyama. Mun san ranar alƙiyama za a haihu. Yawma tarawna ko tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha. A ranar alƙiyama ma za a haihu, domin ranar za ta zo ne la ta'tikum illa baghta, za ta zo muku a ne kawai. A gabar za ka ga wata tana da ciki tsoho, wata tana da yaron ciki, amma saboda firgici da wahala da musiba ta irin wannan ranar, wanda cikin ma wata ɗaya ne, ranar sai an haife shi wallahi. Kuma za ta haife shi, kuma zai fito a mutum, kuma za ta gudu ta bashi, shi ma zai tashi ya kama hanya, saboda tsananin da ke cikin wannan rana. Ya Allah, ka samu aminci a wannan rana.
Amin.
Yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara.
To tun daga zamanin Annabi Adam, ‘'ya'yansa Kabila da Habila da aka haifa, har zuwa na ƙarshe da za a haifa, Allah ta'ala sai da ya fito da tsatsan halitta, ya tara mu a gabansa, ya gaya mana cewa shi ne Ubangijinmu, shi ya halicce mu, shi zai ni'imta mu, ya karanto mana dangin ni'imomin da ya tanada mana, ya ce kuma godiyar da yake nema mai masa shi ne mu bautata masa. Sai ya ce alastu bi rabbikum, in abin da na gaya muku haka ne, yanzu ba ni ne Ubangijinku ba? Qalu bala, muka ce gaskiya ne Allah, kai ne Ubangijinmu. Wani kauli malaman tafsir suka ce mala'iku a gaban su akai, suka ce shahidina, ya Allah mun shaida, an taqulu yawmal qiyamati, kar ku jama'a ku zo ranar alkiyama ku ce inna kunna an hadha ghafilin, ai mu yanzu mun gafala daga wannan, ai ba yi wa Allah alkawari. To shine Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah, ya ku wanda suka yi imani, kada in ci Allah ku saba wa Allah alkawari. Yanzu da muka fito aka haife mu sai muka ƙi bauta wa Allah, bayan mun masa alƙawari za mu bauta masa tun muna alamar zari, yanzu mun saba masa ko ba mu saba masa ba? Shine sabawa. La takhunu Allah, kar ku ha'inci Allah, kar ku saba wa Allah. Bayan kun masa alƙawari za ku bauta masa, yanzu kun fito kun shaƙi ni'imar Allah, kuma kun koma kuna saba wa Allah, ai ba zaluncin da yafi wannan. To in dai Allah da yayi ku, ma'ana yayi muku ni'ima, za ku iya saba masa, bai zama komai ba a wurinku, to ya fi sauƙi wata khunu amanatikum, sai ku koma kuna cin amanar ku, amanar junanku. A amince maka a baka ajiya ka ce ba a bani ba, a amince maka a gaya maka magana kai ma ka je ka faɗa, ka karɓi haƙƙin wani a matsayin amana ka danne, a yi magana ka ce san baka san da shi. Wannan mummunar ɗabi'a ce, mummunar ɗabi'a ce. ‘Yan uwa, mu kiyaye amana. Kiyaye amana kyakkyawar ɗabi'a ce, cin amana fa mummunar ɗabi'a ce. Mutum ne ya ɗauko ka kana cikin wani yanayi na kunci, yana da dukiya, sai ya ce na zo dafe min nan madafan iko, ma na tsare min nan. Wannan mutumin da in ka gan shi yana cikin matsala, yau an ɗora kan dukiya kuma sai ya fara ha'intar. Amana ce ai. Da bai amince maka ba zai ɗora ka akan dukiyarsa ba, sai goma ana ha'intarsa, ana ha'intarsa, ya sani ko bai sani ba, galibi ma a bai sanin ba ne. A ringa ha'inta, ana ha'inta, wani yana iya ankara, wani ma wallahi ba zai san an yi ba. To ka gane abin da duk ka taɓa ba naka ba, wallahi azim daidai da ƙwayar zarra, ranar alkiyama sai ka fito da shi kana bin wanda ainihin abin da ma'ana wanda ka ci wa amanan nan, kana roƙonsa yafiya, ranar bai san yafiya ba, babu yafiya. Ranar alkiyama ba a yafiya wallahi, ba wanda zai yafe maka a wannan ranar. In ka san ka ci amanar wani da ka ci, to tun ana nan gidan duniya manzon Allah ya ce ka yi ƙoƙari ka nemi yafiyarsa, ko ya halatta maka ko ka biya shi. In ba haka ba kuwa, ka yadda ka haɗu da manzo sallallahu alaihi wasallam ranar alkiyama da wani ɗan akuya da aka amince maka kayi ha'inci, kila da wani madafan iko da aka ɗaura ka, ka ci kaza, ka ci kama, za ka zo kana ya rasulullahi ka cece ni, manzo Allah cewa ban san. Duk kuma wanda manzo Allah ce bai san alkiyama, wallahi ya halaka. To saboda ka cin amana ƴan uwa za ta kai ga bawa ga irin wannan ranar alkiyama. Allah ya tsare mu da cin amana. Kenan cin amana mummunar ɗabi'a ce. To kiyaye amana fa kyakkyawar ɗabi'a ce. Shi yasa manzon Allah ya ce idminu li sittan admanu lakum aljanna. Kula lamunce mun abubuwa shida, zan lamunce muku aljanna. Kenan ku tsara amana. Tsara amana sila ce, hanya ce da za ta kai ga bawa zuwa ga samun aljanna. Allah ka rabauta mu da ita. Wahfazu furujakum. Na huɗu kenan, ku kiyaye farjojinku. Ma'ana kar ku yadda ku je ku kai al'aurarku inda Allah bai halatta muku ba. Kenan ka tsaya ga iya matarka da Allah ta'ala ya sa ita ce ya lamunce maka, ka mallaka, ka tsaya iya nan. Amma ‘yan leƙe-leƙe waje-waje to za ta kai ga mutum zuwa ga halaka, kuma yana daga cikin mummunar ɗabi'a a cewa na mazinaci ne. Ai ba kyakkyawar ɗabi'a ba ce. Har mutum ma baya so a masa shaida da zina saboda ya san ba kyakkyawar ɗabi'a ba ce. Kenan kyakkyawar ɗabi'a, kiyaye farji yana cikin kyawawan ɗabi'u. A gurguje ‘yan uwa, wa ghaddu absarakum, na biyar kenan. Zan ce ku rintsa idanuwanku. Me ma'anar rintsa ido? Ba ana nufin ka rufe idonka ba ka ringa tafiya kana cin karo da wani abin da zai maka ainihin illa, a'a. Ma'anar rintsa ido, kar ka yadda ka kalli abin da Allah ya haramta, shine rintsa idon. Duk abin da ka san cewa haramun ne, to wallahi kar ka kalla, shine rintsa ido. Ai so da dama mutum da gaske ya san haramun din ne kuma zai kalla. A wani lokaci ma Yana cikin kallon, zuciyarsa tana gaya masa gaskiya, amma yana ƙaryatawa. Zuciyar tana gaya masa wannan abun fa ba kyau, amma kuma yana ƙara dagewa. Shaiɗan yana ƙara masa famfo, ci gaba kawai, ai zaka tuba, ci gaba kawai, ai babu wani abu, ai ɗan kaza ne, da ka wuce shikenan. Wahayin shaiɗan, kun san shi kullun shaiɗan wahayinsa wahayin halaka yake wa mabocinsa, wahayinsa wannan ƙarya ne. Sai ya ringa izaka, zuciyarka tana gaya maka wannan abin da kake kallo fa haramun ne. Duk mai kallon haram wallahi yana kallo galibi zuciya tana masa wa'azi, tana gaya masa babu kyau fa, amma yana ƙara cijewa, yana ƙara yi. To wannan na daga cikin mummunar ɗabi'a. Lokacin da ka ga haramun ka kauce masa. In idan ka ma ya kai ga ka kalla bagatatan, to abin da ake nufi ka kau da kanka, kar ka sake waiwayawa. In ka sake waiwayawa yanzu ka zama wanda bai rintsa idansa ba. To balle kuma kai da kanka zaka buɗo abin da Allah ya haramtan, ka tsaya kana kallo, kana kallo, kana jin daɗi, kana ɗebe wa kanka kewa da wannan kallon haramun ɗin. Wallahi wannan baka baiwa ni'imar da Allah ya maka haƙƙinta ba. Wannan ni'ima ta ido da Allah ta'ala ya maka ni'ima ce mai girma. Godiyar wannan ni'ima ta gani da Allah ya maka shine ka kalli abin da Allah ta'ala ya halatta maka. A jikin ɗan adam babu wata ni'ima mafi girma a gaban da ke jikin ɗan adam sama da idanuwa. Ai shi yasa manzon Allah ke cewa in Allah ta'ala ya karɓi idanuwan bawansa guda biyu, bawan nan yayi haƙuri ya mai da lamari ga Allah, manzon Allah ya ce sakamakon sa aljanna. A duk jikin bawa ko babu wata gaba da aka bata wannan matsayin sai idanuwa. Ashe ko ni'ima ce. Idan da in ka rasa shi duk duniyar nan ba mai iya dawo maka da shi wallahi. Duk likitancin likitocin duniya sun kasa sai ido, wallahi ba da kowa za su iya ba. Sai dai a yi maka na dodorido, kuma wanda ba zai gani ba kamar wanda Allah ya maka. Amma na gaske kam in ka rasa wanda Allah ya maka to shikenan. To manzon Allah ya ce inda mutum zai rasa wannan idanuwa nasa guda biyu yayi haƙuri ya maida lamari ga Allah, sakamakon sa aljanna. To wannan idanuwan su ne ake so ni'iman nan kai wa Allah biyayya, biyayya da zaka yi wa Allah da shi, ka kalli abin da Allah ya halatta, karatun Alkur'ani, kallon wa'azi, kallon abin da Allah ta'ala ya ce babu laifi ka kalla. Amma kallon abin da ya zama haramun ne, to wannan baka rintsa idonka ba. Rintsa ido yana cikin kyawawan ɗabi'u da manzon Allah ya ce alamun ce masa zai lamunce aljanna. Ya ce wa kuffu aydiyakum, na shida kenan, ku ka na biyar kenan ko na shida, ku kame hannuwanku. Ma'ana kar ka sanya hannunka ka zalunci wani ta hanyar ka dake shi, ta hanyar ka taɓa masa kayansa, duk dai abin da ka san in ka yi amfani da shi da hannunka ɗan uwanka ran shi ba zai so ba, in kai masa sunansa zalunci. Yanzu ya rage naka, sai ka ci gaba da lissafi. Saboda haka amfani da hannu wurin cutawa wani, to shi ma wannan mummunar ɗabi'a ce. A wata riwayar akwai na bakwai, wa ahsinu jiwara man jawarakum, ku kyautata wa makwabtakar wanda ya makwabce ku. Shi ma wannan gabar tana buƙatar fashin baki. Makoci babban mutum ne, babban mutum ne. Wallahi makoci dalilinsa in ba a kiyaye wannan makwabtakar ba, mutum yana iya samun matsala a ranar alkiyama ta dalilin makoci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma zala Jibril yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrisuhu. Manzo Allah ya ce mala'ika Jibril yana yawan zuwa wajena, galibi in ya zo wajena yake min wasici akan makoci, a kiyaye haƙƙin makoci, a kyautata wa makoci, kar a zalunci makoci. Yana min wasici akan makoci har sai da na fara tunanin anya ko nan gaba sako ba zai zo ba daga Allah cewa makoci ma saboda girman haƙƙi ya iya gada makocinsa. Amma dai Allah bai saukar da wannan hukunci ba. Amma me haka take nufi? A kiyaye haƙƙin makoci, kar a yadda ɗan abin da bai kai ya kawo ba makota su zama suna faɗa da juna, suna gaba da juna. Wasu makotan Allah da manzansa biya sun kasa su sasanta su, sai sun je wajen Bitrus ne zai sasanta su. Zaka samu akan kaza, kila ta shiga gidan makoci an samu matsala, ai ta dambe, ai ta faɗa, jama'ar unguwa su ta ba su haƙuri ba su haƙura ba, sai sun je police station. Kila wanda zai yi hukuncin Bitrus ne ko Jacob ne misali, ba musulmi ba ne ma, ya ma zage su kuma ya ce ga yadda za a yi, kuma shikenan an gama magana. Saboda haka shi makoci ana kiyaye haƙƙinsa, kar ka yadda ka cuta wa makocinka. Wata mata ce aka kawo manzo sallallahu alaihi labari cewa ga wata mata ya Rasulullah, wannan mata baiwar Allah ce, tana yin azumi kyakkyawa, tana yin azumi hada na nafilfili, tana yawaita azumin nafilfili, tana yawaita qiyamul laili.
Amma sai dai tana cutar da maƙociyarta. Maƙociya. Na'am, tana cutar da maƙociya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce hiya finnar, ya ce wannan 'yar wuta ce. 'Yar wuta ce saboda me? Saboda sabawa maƙociya. To kenan wannan shine ainihin gaba ta bakwai da suke nuna kyawawan ɗabi'u da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake so mu kiyaye. In mun kiyaye, to shi kuma Ubangiji ta'ala, ko in ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai lamunce mana aljanna. Allah ta'ala ka lamunce mana aljanna. To kila za ku ga yanzu mai sanarwa ya zo ya karkatar da akalata. Ni a abin da aka yi min sanarwa an ce zan yi magana akan mu'amala. Mu'amala. To amma yanzu saƙon da ya zo min yanzu sai ya ce da ni ai munasaba ce ta aure. Kenan yanzu an juyar da akalar darasin kenan ko? Yanzu a mai da shi ɓangaren aure kenan. Ni kuma ban shirya masa ba. Jamil, bari mu shiga mu gani. Allah ya mana jagora. Aure ibada ce mai girman gaske. Aure ba sha'awa ba ne. Ibada ce da Ubangiji ta'ala ya umarce mu da yi. Ibada ce da Allah ta'ala ya umarce mu, ya gaya mana cewa wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama. Na'am.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Jamil. Jamil. Allah ta'ala ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Allah ce in kun ji tsoro akan ba za ku iya yin adalci ba akan marayu. Wannan cikon zancen an baro shi baya. Ana kiyaye haƙƙin maraya, a kiyaye masa dukiyarsa, ba a so a taɓa alfarman maraya. Maraya babban mutum ne. Kiyaye haƙƙin maraya, la tausayawa maraya na daga cikin abin da manzon Allah yayi alƙawarin ma'abocin yin haka zai zama makocin manzon Allah a gidan aljanna. Manzon Allah ya ce ana wa kafil yatimi ka hataini fil janna, da ni da wanda yake ɗaukan nauyin maraya kamar haka muke a cikin aljanna. To wannan farkon ayin yana da alaka da abin da aka baro a baya, amma muhallin shahid na darasin namu, Allah ta'ala ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i, ku auri abin da ya muku daɗi daga mata. Masna, za ku iya auren biyu, wa thulatha, za ku iya auren uku, wa ruba, za ku iya auren huɗu. Allah ya ce wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. In kun ji tsoron ba za ku iya yi wa mata biyu adalci ba ko uku ko huɗu, to ba za ku iya yin adalci ba, eh, sai ku ainihin tsayawa ku yanga kenan ko? Fa mimma malakat, fawahidatan, afwan, fawahidatan aw ma malakat aymanukum, na'am, sai ku tsayawa ɗaya ko kuma ku yanga abin da hannunku ya mallaka. Kenan mai mace ɗaya alama ce da take wani kamar rashin adalci ne ko? Amma mu yau a zamanin yanzu akwai uzuri ma, uzuri yana kaiwa ga a tsaya ga mace ɗayan, saboda kila mata biyun ɗawainiyarsu ba zai yiwu ba a wajenka. Mace ɗayan ma da ya aka kaya, da ƙyar ake ci, da ƙyar ake sha, alhamdulillah tunda dai da lafiya ɗin. Amma in biyun ba zai ga za ka iya yin adalcin, to kuma kar ka rufe ido kai kundin ba da kace sai ka yi biyun. Abinda wasu suke yi kenan ko? Kuma ba daidai ba ne. Ta gida bai gama kiyaye mata haƙƙinta ba, yanzu da ya samu wata faraga burin sai ƙaro ta biyu, to ba daidai ba ne. Amma inda dama yin ta biyun fa nema ayi biyun. Shi ma biyun Allah ya ce ayi adalci, in ba za a yi adalci ba to a tsaya ɗayan. To amma me nake so in yi amfani da kawo wannan ayar? Abin da nake so ta zama ainihin hujja a nan, shi aure ibada ce. Tunda Allah ya yi umarni fankihu, ku aura, kaga kenan umarni ne kenan ko? Allah ya yi mana umarni mai aure. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine yake tafsirin Alqur'ani.
Duk ayar da aka sakar manzon Allah shi yake bayani. To manzon Allah sai ya mana bayani gamsasshe ƙarƙashin wannan ayar. Sai ya ce tazawwajul waludul waduda fa inni mukathirun bikum al umama yawmal qiyamah. Haka ne ko? Manzon Allah ya ce tazawwajul wadudul waluda. In kun tashi yin aure, ku auri alwadud, masu son ku, wanda suke kaunan ku. Alwaludu, masu haihuwa. In ka tashi aure, to kar kai auren dole. Wannan ayar tana nuna mana kar ai auren dole ko? Ku aure masu ƙaunar ku. Kar ka je ana matsawa yarinya sai ta aure ka, tana ba ta so, kai kuma kana sa na ce sai ka aura. Kana sa na ce sai ka aura, ana cewa ba a son ka. Wata yarinyar ma ta zazzage shi, ta zagi iyayensa, amma saboda iyayen da sun ce za su bashi, zai sa na ce shi dole sai ya aura. Kaga wannan baka bi umarnin Allah ba. Manzo Allah cewa yi ku aururwa masu ƙaunar ku, sannan kuma masu haihuwa. Domin daga cikin hikimar aure akwai haihuwa. Ana so in an yi aure a samu haihuwa. Kuma daga cikin hikimar haihuwa har yanzu, kai da ka haifa ɗin za su amfana maka. Lokacin da ƙarfin ka yayi ƙasa, za su taimake ka. Kuma abu na biyu, amfani na biyu, manzo Allah ya ce inni mukathirun bikum al-umma yawmal qiyama. Zan yi gasar al'umma da ku ranar alkiyama. Mun san a ranar alkiyama akwai annabawan da za su zo da jama'a tari tari. Manzo Allah ya ba da labari ranar alkiyama. In an tashi alkiyama, wani annabin zaka ga ya zo da mutum ɗaya. Wallahi ya yi da'awar, ya sa hikimar, annabin Allah ne, amma an ƙi imani da shi, mutum ɗaya imani da shi. Wani zo da mutum biyu, wani zo da ƴan jama'a kaɗan. Manzo Allah ya ce wanda za a gani mai jama'a da yawa shine Annabi Musa. Zai ga jama'a da yawa, a tunaninsa zai tunanin ma kamar jama'a sa ne, har yana yunƙurin kamar jama'a sa ne can. Sai ya ce da shi ba su ne jama'a ka ba, kalli nan. Da ya kalli nan sai ga jama'ar da suka lullunka na Annabi Musa, sai ya ce to wannan ce al'ummarka. Manzo Allah ya ce ku auri matan da suke ƙaunar ku, masu haihuwa, don zan yi gasar al'umma da ku ranar kiyama, al'ummarsa za ta fita kowa yawa ranar alkiyama. Ashe shi ma wannan umarnin da manzon Allah ya nuna mana kenan, aure ibada ne. To tunda ibada ne kuma, sai manzon Allah ya nuna mana cewa wace hanya zaka bi in zaka yi auren. Saboda duk al'amari na ibada zaka samu tauƙifi ne. Tauƙifi ne, duk abu na ibada zaka samu tauƙifi ne. Ma'anar tauƙifi, ba za ka yi ba sai ga abin da aka ce ka yi. In kuma aka ce ka tsaya, ka tsaya, kar ka matsa gaba, ka saba. Shine ma'anar tauƙifi ai. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi mana ishara, ya ba mu shawarwari hanyar da za mu bi wajen yin aure, domin in mun bi wannan hanyar za mu samu natsuwa a rayuwa. Manzo Allah ya ce tunkahul mar'atu ko li arba'in. Akwai abubuwa guda huɗu da suke jan hankalin mai aure yayi aure. Ana auren mace li jamaliha, saboda kyawunta. Wannan mace kyakkyawa ce, kowa yana yabawa da kyanta, son kowa kin wanda ya rasa, sai kaga ana gogoriyo akan ta, ba komai ba saboda kyawunta. Kyau yana ingiza manemi ya nemi mace saboda kyau. Ɗaya kenan. Li hasabiha, akan auri mace saboda dangantakarta. ‘Yar malam wane ce, saboda an san malam wane ba dama ne, to barin aure ‘yarsa. ‘Yar Alhaji wane ce, ‘yar yallaɓai wane ne, ‘yar babban wani ne. Ma'ana dangantaka ta yarinya takan ja hankalin wani, saboda haka ya auri wannan yarinya. Akan yi aure saboda wannan. Limaliha, akan yi aure saboda dukiya. Mace ce babba tana da dukiya, kila an mutu an bar mata dukiya, kila kuma kila ta yi sana'a ta samu dukiya, yanzu mai kuɗi ce. Sai a lallaba bari ya aure ta dan ya sharo mu. Shi bai tara ba, amma zai hau kan dukiya lafiya lau. Zaka ji wani cewa yake Allah ya kawo wanda aka mutu aka barwa. Eh, Allah ya kawo wacce aka mutu aka tara mata. Sai kaga ana lallabawa, ana lallabawa dan a je a zauna a kashe. Ya taɓa faruwa a irin wallahi. Wani bawan Allah yana da ƴaƴansa, yana da ƴaƴansa, yana da ɗan abin hannunsa, sai ya rasu. Ƴaƴan kun san yaran suna ƙanana, dukiya in ba wacce ta kai ta kawo ba ne, kafin wani lokaci ta ƙare. Aka yi ta ɗawainiya da yaran nan, dukiyar da ta yi ƙasa ta yi ƙasa, har ya rage duka abin da suka mallaka yanzu gida ne da ɗan wasu abubuwa. Sai aka samu wani macuci ya raɓa wajen wannan baiwar Allah, ya raɓa, ya ainihin kallame ta da zance har ya kai ga aurenta. Wallahi ya aure ta, ‘yar dukiyar da aka tattalawa yaron ya dinga karɓa, ya dinga karɓa bisa yaudara da hila, ya karɓa dukiyar. ‘Yan uwa, saboda lokacin takaita muku zance, bawan Allah nan gidan da suke ciki sai da ya kai ga ya sa an sai da gidan.
Ni wannan gidan wallahi na zauna a gidan haya. Ni na zauna a gidan haya don ku tabbatar labarin ma gaskiyar labarin. Ni na zauna haya ma a gidan lokacin da na aure. Gida ne babban gida. Bawan Allah nan ya kalallame ta, ya aure ta, ya ƙara da dukiyar. Ƙarshe gidan ma aka sai da shi, aka je aka sai wani ƙarami. Na samu labari ƙarshe ƙaramin ma an saida, zaman ma ya gagara, sun koma ƙauye, shi ya dawo ya bata a can. Wallahi. Saboda me? Limaliha. Akan aure mace saboda dukiyarta. Kuma za a ce wali hasabiha, akan aure mace diniha. Akan aure mace saboda me? Saboda addini. Sai manzo Allah ya ba mu shawara. Yace in kana so kai nasara a rayuwar aurenka, fazfar bi zati din. Ka rabauta, ka zaɓi ma'abociya addini ka aura. To in ku kai haka, to taribat yadaka, hannuwanka za su yi danshi, ma'ana aurenka zai yi albarka. Ashe ana auren mace mai addini ne ko? Ba wai don kyanta ba, sai dai sauran abubuwan da aka lissafa duka abokan tafiya ne, amma in an samu wannan. Amma in aka rasa wannan, ɗan can ba abokan tafiya ba ne. Yanzu in ka aure ta ne saboda kuɗi, irin wannan da na ba da labari, gashi an rabu ya gudu ya bata, ba kuɗin ya ƙare ba. In dan kyau ne ka aura, wata ran za ta tsufa, ka saba ganin ta sai ta yi kwalliya, ta sa jambaki, ta sa hoda, ta shirya ta ganta, yau za ka ganta da miyan bacci a baki, babu dan kwali a kanta, ta yi bacci, miyan baki da ɗaurin ƙirji. Abin ba kyan gani, in dan kyau ne kyan sai ya gushe. Haka in dan dangantaka ne, babanta gwamna ne, to gwamnan ya mutu, ya bar gwamnan ma. Babanta akar maka Allah ne, to ya koma ga Allah ba shi. To wannan ma yana gushewa. Me ya baya gushewa? Addini. In aka aure mace saboda addini, sai kaga mutum ya samu albarka, sai ya zamantakewa mai kyau. Ƙarshe kuma sai kaga Allah ya ɓuɓɓular da zuriya tayyiba in za ta dini ce, in ko ba za ta dini ba ce ba, sai kaga Allah ta'ala ya sauka. Allah ya gane da mu. Ba dai lokaci yayi ba ne. Na? Iko sai Allah. To jama'a ku yi haƙuri. Dan abin da lokacin da aka bani duk na ƙarar da shi a wancan maudu'in da ba shine asalin maudu'in da aka gaya min ba. Wannan maudu'in kuma gashi yanzu na fara cewa wani abu kuma malam ya ce in tsaya. Da so samu ne da an ƙyale ni kammala darasin a tashi. To amma dai yana da kyau wani ma ya zai dan tofa nashi albarkacin bakin. Ina roƙon Allah subhanahu wataala dan abin da na faɗi ya zama daidai, ina roƙon Allah ta'ala ya ba mu lada. Abin da na faɗi ya zama kuskure ne saboda ƙarancin ilimin dama ɗalibin ne, amma ga malamin masu riga sun iso. Muna fata abin da na faɗa ya zama kuskure ne, Allah ta'ala ya yafe mana. A wannan aure da aka ce mu ce wani abu a kansa, an ɗaura ne ko za a ɗaura? To muna fata Ubangiji ta'ala ya sa a ɗaura cikin nasara. Allah ya sanya albarka cikin wannan aure. Abinda za a ɗaura, Allah ya sa a ɗaura alkhairi. Ya Allah, duk abin da zai kawo su gida wajen iyaye in ba alkhairi ba ne, Allah ya hana. Da shi wannan aure da muke karatu a sanadiyarsa da sauran aurarraki da za a ɗaura, duka muna musu fatan alkhairi, Allah ya sanya albarka. Matayen da muke da su kuma mu kuma Allah ta'ala ya taya mu riko, Allah ya taya mu riko ya mana jagora kai. Zan tsaya daidai wannan gabar. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.